Hannun rigar fadawa ba.
نعم. قال.
Sai annabi ya ce, mai ruwaya ya ce,
فأدخلت يدي في جيب قميصه.
Sai na shigar da hannuna ta cikin wannan aljihun na rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فمسست الخاتم.
Sai na shafo khatimin annabtar da ke kafaɗan manzon Allah.
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin.
نعم. وعن أنس قال.
Daga sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi, ya ce,
كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه الحبرة.
Wato mafi kyawun tufafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so ya sa a jikinsa shine alhibratu.
نعم. رواه الترمذي.
A Imam Tirmidhi shi ya fitar da wannan hadisin.
والحبرة ضرب من البرد.
Hibratu nau'i ne na tufafi mai kauri wanda a cikinsa akwai jaja-jaja.
فيه حمرة. نعم. وعن أبي رمثة قال.
Daga Abi Rimsatar Dubbi, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce,
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam
وعليه بردان أخضران.
yana ɗauke da rawunna ko kuma bare gani guda biyu koraye a jikinsa, mayafi da kuma zani.
نعم.
Su ne burdaini, bare gani.
رواه الترمذي.
Al-Imamu Tirmizi shi ma shi ya fitar da wannan hadisin.
وعن أبي يعلى عن أبيه قال.
Daga Abu Ya'la, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce,
رأيته صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت.
Sahabban nan sun ji daɗi kawai, zai ji suna faɗa sun ga manzon Allah, sun ga manzon Allah yana kaza, sun ga manzon Allah yana kaza. Wannan alheri ya isa, wannan alheri ya isa. Yace ya ga manzon Allah sallama yana kewaye, yana dawafi da Ka'aba.
مضطبعا ببرد أخضر.
Ya lulluɓe jikinsa da bargo wanda yake kore, ya lulluɓe jikinsa da bargo wanda yake kore.
رواه أبو داود.
Al-Imam Abu Dawuda shi ya fitar da wannan hadisin.
وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم
Abin dai da ake nema, lalle lalle mutum ya zamanto yana da tsafta, kuma yana sa tufafi wanda yake mai kyawu, ba wulakantaccen tufafi ba. Ya sa tufafi mai kyau wanda in an gan shi za a ga haiba da mutunci da girma a tare da shi. Kada ka sa tufafin da bai kai matsayinka ba. Dan Allah tabaraka ta'ala a hadisi manzo sallama yana faɗa, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah tabaraka ta'ala sifa ce da shi kyakkyawa, kuma yana son ya ga abu mai kyau. Allah tabaraka ta'ala baya so ya ga yawa bawa ni'ima, ya ga bawa a cikin kunci. Yasa manzo sallama yake faɗa a wani hadisin, inna Allaha nazifun yuhibbun nazafata. Allah da kuke ji da gani